نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, za mu tashi darasi na 45. Yau muna 8 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, 11 ga watan 10, 2024. Za mu tashi babu la yuqalu assalamu ala Allah, babin da ya ce ba a wa Allah addu'a, sai dai shi a nemi addu'a daga gurinsa. Wato tsabar ƙauna ce ta sahabbai ga Allah, sai suke gato shi ma Allah a yi masa addu'a mana. Allahu akbar. Sai annabi ya ce musu a'a, ba a wa Allah addu'a, sai dai shi a nemi ya addu'ar. Suna ga cewa ya kamata shi ma Allah a roƙa masa wani abun mana, tunda yana ta ba mu, yana ta ba mu, yana ta mana, yana ta mana ba iyaka. To sai annabi ya ce a'a, ba a cewa Allah haka, ai shi ke ba da komai, shine mai komai, shi ko baya tsoron komai. Babu wata rigima da za a ce Allah yana tsoronta, babu wani abu da yake shan gaban Allah. To kaga ba buƙatar sai an ce masa Allah ya kuɓutar da Allah, ko Allah ya taimaki Allah, Allah ya kara Allah, Allah ya kiyaye Allah. Duk wannan ba a buƙatar ta, saboda ya isa ya tumbatsa sarki subhanahu wataala. La yuqalu assalamu ala Allah. Assalamu yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Akwai assalamu bi ma'ana at-tahiyya, kamar gaisuwa a jinjina wa mutum, shi ma na zo da ma'ana assalam. Sannan assalam yakan zo da ma'anar wato neman kuɓutar da mutum daga abin da zai cuce shi. Kamar da ce assalamu alaika, salamun alal mursalin, a gaya maka cewa amincin Allah ya kuɓutar da kai daga wato abin da kake tsoro. Akwai kuma assalamu ismu min asma'illahi subhanahu wa ta'ala, wanda shi kuma za mu ji ma'anoninsa. Wa fi sahih ya zo a cikin wato Sahihul Bukhari mai lamba ta 835, Muslim mai lamba ta 402, an ibn Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce kunna iza kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati. Kunna mun kasance, kuma iza kunna in mun kasance ma'an nabi. A wani lokaci ne suke kasancewa tare da annabi alaihi salatu wassalam? Fi salati. Wannan galiban an ce fi salati ana nufin sallolin farilla, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, sallar juma'a da makamantansu. Qulna, in mun zo attahiyatu sai mu ce assalamu ala Allah min ibadihi, aminci ya tabbata ga Allah daga bayinsa. Assalamu ala fulanin wa fulanin, sai mu ci aminci ya tabbata bisa Mika'ilu da Jibrilu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam la taqulu assalamu ala Allah, kada ku ce aminci ya tabbata ga al ko akan Allah, fa inna Allah huwa salamu, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allah shine mai amincin kuma shine mai amintarwa, saboda haka shi ba za a yi masa roƙo irin wannan ba. Fi masail al'ula tafsirus salam, an fassara menene assalam. Mun ce na ɗauka ma'anoni guda nawa? Guda uku, da ma'ana attahiyya, da ma'anar gaisuwa, kamar yadda muke cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tusalli ala man ta'rif wa man la ta'rif.
Duk wanda ka wuce kai masa sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shine ma'anan assalamu, ma'ana ta farko. Assalam na biyu shine kuɓuta daga aibi, daga naƙasa da tawaya. Sannan kuma assalam na uku shine suna daga cikin sunayen Allah subuti salbi. Ismun ne subuti kuma salbi. Ma'ana wannan suna ne da yake tabbatarwa da Allah wani abu kuma yake korewa Allah wani abu. Yana tabbatarwa da Allah cikakkiyar wadata da cikakkiyar isa, da kuma kore ma Allah duk wani dangogi na tawaya da na ƙasa wanda ake jinginawa Allah subhanahu wataala, ko a zatinsa, ko a siffofinsa, ko a ayyukansa, ko a shari'arsa, babu tawaya. A labaransa ba tawaya, a hukuncinsa ba tawaya, a umarninsa ba tawaya, a haninsa ba tawaya, rububiyatihi ba tawaya, uluhiyatihi ba tawaya, asma'ihi wa sifatihi ba tawaya, ba na ƙasa. To da haka Allah ta'ala an tabbatar masa da wannan suna kenan. Da haka yake cewa tafsirus salami, mun ji fassarar ma'anan assalamu. Sannan na biyu, innaha tahiyyatun, yakan zo da ma'anar gaisuwa, kuma da yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Na rantse muku da Allah, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba sai kuna son juna. In gaya muku abin da zai sa muku son juna, ku yaɗa sallama tsakaninku. Don sai a ce ai muna gaisawa, in an bata me ake cewa? Ba sa gaisawa. Ashe gaisuwa alama ce ta buɗe alaƙa. Ka gaisa da mutum, ka saka masa fuska, ka miƙa masa hannu, ku yi musafaha. In ka fi shi wadata, ka karkace, ka ɗauko na abu ka miƙa masa, sai ga soyayya tana tafiya, sai ga alaƙa tana kyau. Yi za ka ce ai wani ba mu da alaƙa da shi, ko gaisawa ba ma yi. Ashe gaisuwa in aka yanke ta an ɓata komai. Shi yasa gaisuwa ita ce matakin farko na haɗuwa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam aka ce ayyul islamu afdal, sai ta tudaimu ta'ama. Wai a musulunci me aka fi so? Yace kai ta ba da abinci. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kowa ka haɗu da shi ka ce assalamu alaikum. Inda kaga sima, kaga alama ta musulunci tare da mutum, to ka ce masa assalamu alaikum. In ko ba musulmi ba ne, ka jira ka ji shi me zai ce. Irin abin da ya ce to shi zaka mayan masa. In shi ba musulmi ba ne, sai ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam, saboda ya riga ya yi daidai, sai ka yi masa daidai. In ya ce samu alaikum, sai ka ce wa alaikum. In ya ce hello, ka ce how are you? Na gani? To sai ya ɗin wacce maka sai ka yi masa. Shi sa Abdullahi da Abbas ya ce ko ba musulmi ba ne, inda ya mun cikakkiyar sallama, ni ma zan masa cikakkiyar sallama. To da Allah ya ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Me ma'anan ahsana minha aw rudduha? Wajen sallama akwai siga iri huɗu. Idan ka ce wa mutum assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, to an yi can kare, an yi caras, daidai da daidai. Baka ƙara masa ba, bai ƙara maka ba. Iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. Ahsana minha shine ka ƙara masa lafazi. Rudduha kuma kai masa irin yadda ya maka. Sai zo ya ce maka assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam, annan an yi rudduha, ka masa daidai da yadda ya. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ka masa daidai da yadda ya maka, ba wanda ya wuce wani. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu, an yi daidai da daidai. Amma idan ya zo ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, to ahsana minha, ya maka ɗaya ka masa biyu. Sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu, ka masa ahsana minha. Da ya zo kuma sai ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ƙure kenan ko? Don za ka yi masa ahsana minha, sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magafiratuhu. To an ƙure kenan. Shi ko ba zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magafiratuhu ba, dan yi haka ya toshe maka ƙofar kai masa hasana minha. Yasa shi mai farawa ba zai kai wa magafiratuhu ba. A wajen bayar da amsa ne, in ya gaya maka assalamu alaikum ɗaya, wa rahmatullahi biyu, wa barakatuhu uku.
Yanzu kana so kai masa daidai da shi, sai ka ce wa alaikumus salamu ɗaya, wa rahmatullahi biyu, wa barakatuhu uku, kun yi daidai. In kana son ka wuce shi da ɗaya kuma, sai ka ce wa magafiratuhu. To in shi ne ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magafiratuhu, in za ka ba shi amsa ka wuce shi, me za ka ƙara? To babin ƙarawa. Shi sa aka ce mai yin sallama ba zai ƙure ya kai wa magafiratuhu ba, sai dai ya tsaya a uku. Kai kuma kana iya wuce shi ka kai ahsana minha aw rudduha, sai kai masa guda huɗu. Shi sa in ka ce assalamu alaikum, sai a ce asharun. In ka ce wa rahmatullah, sai a ce ishirun. In ka ce wa barakatu, sai a ce thalasun. Wani ya zo majalisa annabi, sai ya ce assalamu alaikum, sai annabi ya ce ladanka 10, zauna. Wani kamar ya ji shi kuma da ya zo sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai annabi ya ce ladanka 20, kai ma zauna. So ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ce kai kuma ladanka 30, zauna. Saboda ka roƙa mutum abu ukun nan, abin da ake fata ya samu duniya mai kyau, ya samu lahira mai kyau. Ka ce assalamu alaikum, inda ma'anar gaisuwa ce, ka ce gaisuwa ta tabbata a gare ka. Inda ma'anar kuɓuta ne, ka ce Allah ya kuɓutar da kai da duka abin ki. Inda ma'anar salamu alaikum ne, amincin Allah ya tabbata a kanka. Kowanne ka gaya masa a cikin ukun nan, ka yi me? Ka gaya masa alheri, to shi kuma sai ya mayar maka da wannan alheri din. To Ibnu Kasir ya ce idan aka ce assalamu yana nufin sunan Allah, assalamu yana nufin sunan Allah. To Ibnu Kasir yake cewa assalamu, in an ce wa Allah assalamu, ana nufin wato salima min jami'ul uyubi wan naqa'is, ana nufin Allah ya kuɓuta. Fassarar sunan assalamu, ma'ana wannan sunan sau ɗaya zo wa Allah cikin Alƙur'ani, sau ɗaya Allah ya siffanta kansa da muhaiminul assalamul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. To assalamu sau ɗaya zo sunan Allah cikin Alƙur'ani, amma assalamu ya zo da yawa, amma dai da ma'anan sunan Allah sau ɗaya zo Alƙur'ani. To shine wannan fassararsa ne Ibnu Kasir ya ce assalamu min jami'il uyubi wan naqa'is, ana nufin Allah ya kuɓuta daga dukkan tawaya da aibobi, likamalihi fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi, saboda cikar Allah a cikin zatinsa da siffofinsa da kuma ayyukansa. Malam Alusi kuma ya ce fassaran assalamu shine zus salamati, ma'abocin kuɓuta, min kulli naqasin wa afatin, babu wata tawaya ko ta ɗa ko ta mata ko ta jika ko ta farko ko ta ƙarshe ko ta mutuwa ko ta ƙarewa, babu ga Allah. Allah ba shi da farkon farko, ba shi da ƙarshen ƙarshe. Shi yasa ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine farkon da ba shi da farko, shine ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kaga masu tasalsul wasu a gurinsu ba yadda za a ce wannan ba wannan ba wannan wannan, sai ka tambaye su ce wai waye wannan microphone din? Sai a ce wani kamfani ne. Waye a kamfanin? Wani injiniya ne. To shi injiniyan waye shi? Sai a ce Allah. Sai a ce shi kuma Allah waye shi? To da ka kai nan halaka ta zo. Saboda an buɗe maka ƙofa an ce to shikenan, ana buɗe ƙofar to ba za ta rufu ba. Ma muƙaddara a ce maka to kuma ga wanda ya Allah, shi ma sai ka tambaya shi kuma fa waye shi, shi ma waye shi, shi ma waye shi, shi ma waye shi, shi ma waye shi, har duniya ta tashi ba amsa. Ko? Yawwa, shi sa a tasalsul in ya kai ga Allah sai ya tike. Allah shi ya kowa, shi ko ba wanda ya shi. To in ka tsaya nan ka huta. Amma in ka ce a'a, ai wannan shi ya wannan, wannan shi ya wannan, zagaye ake yi a cikin wato da'ira, wannan ya wannan, wannan ya wannan, wannan ya kenan, ba wanda ya kowa kenan. Kaga shi da tasalsul da suke kira a tasalsul wajib, da tasalsul jaiz, da kuma tasalsul wanda yake na mu'assirin, tasalsulul mu'assirin. A ce wannan shi ya wannan, wannan shi ya wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dan ya buɗe ƙofa zai dinga yi muku tambayoyi. Haza khalaq Allah, faman khalaq Allah? Yace da kun kai haka ku ce amantu billahi wa rusulihi. So zai buɗe maka ƙofar rigima. Da kaji shedan ya ce maka Allah shi yayi kowa, to shi kuma Allah waye shi? Sai ka ce amantu billahi wa rusulihi. Allahu al-ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To zaka ji waswasin ya tafi. Shine Imam al-Baihaqi yake cewa assalamu huwa allazi salima min kulli aibin. In an cewa Allah assalamu, ana nufin wanda ya kuɓuta daga dukkan aibi, wa biri'a min kulli afatin, ya kuɓuta daga dukkan wato tawaya. Wa hazihi sifatun yastahiquha bi zatihi, wannan sifa ce da Allah ya cancanci a kira shi assalam, ya salam. Wa huwa allazi salima almu'minuna min uqubati, ko kuma shine wanda muminai suka samu kuɓuta daga uqubarsa, ba zai wa masu imani azaba ba ta dindindin. Ko da a ce mutum yayi laifin da zai shiga wuta, to rahama Allah, Allah zai fidda shi da rahamarsa. Imam al-Qurtubi ya kuma ya ce assalamu zus salamati minan naqaisi, shine wanda ya kuɓuta dai daga tawaya. Ibn al-Arabi yake cewa, wato al-Maliki, assalamu an-nisbatu taqdiruhu zus salamati, ana nufin ma'abocin kuɓuta. Yace ko dai a ce ma'ana wa allazi salima min kulli aibin wa bari'a min kulli naqasin, shine ya kuɓuta daga dukkan aibi, ko ba a jingina masa dukkan tawaya. Ko ma'ana zus salami ay al-musallimu ala ibadi fil janna, shine zai wa muminai sallama a cikin aljanna. Ko kuma ana ma'ana allazi salima al-khalqu min zulmi, shine wanda baya zalunci kwata kwata. In dai kana da haƙƙi ka kai fayil ɗinka sama, kuma Allah ne mai shari'a, to ka tabbata za ma adalci. To da ba cin hanci da rashawa, ba wani dan wani, ba gata, ba kusanci, ba nisa. In dai ka kai fayil ɗinka kotun Allah, to ka kai inda za a yi maka adalci. Shi ne Ibn Qayyim yake cewa huwa salamu alal haqiqati salimun min kulli tamsilin wa min nuqsani. Yace huwa salamu wa huwa salamu, Allah shine assalamu alal haqiqati, bisa tabbas, salimun min kulli tamthilin, wanda ya kuɓuta daga kamanceceniya da wani, wa min nuqsani, ko kuma daga tawaya. Shi yasa kaga Allah ta'ala yake yawan gayawa annabawansa wannan kalma, ya ce salamun ala Nuhin fil alamina, aminci ya tabbata bisa Nuhu a fil alamina, salamun ala Ibrahim, salamun ala Ilyasin, salamun ala Musa wa Harun, salamun wa salamun alal mursalina, ko wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Ka gani, aminci Allah ya tabbata ga wannan. Salamun wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wato dan adam yana da wasu kwanaki uku masu hatsari: ranar haihuwarka, da ranar mutuwarka, da ranar tashi. Kuma baka da control akan wannan kwanakin uku. Ba za ka ce ga yadda kake so a haife ka ba, ba za ka ce ga wacce kake so ta haife ka ba, ba za ka ce ga wanda kake so ya zama babanka ba, ko ga wacce take so ta zama babarka ba, ko ga kabila da kake so ka fito, ko ga yaren da kake so ka fito, ko ga ƙasar da kake so ka fito, ko ga jinsin da kake so ka fito. Ba ka da zaɓi. Kawai sai dai ka ga an ka namiji ko mace, ko dogo ko gajere, ko mai ƙiba ko siriri, ɗan waccan ɗan wannan, kuma a ƙabila kaza, kuma a gari kaza, kuma a unguwa kaza, ko kana so ko baka so, ba yadda za ka yi kuma. Da wannan ba zaɓin ka ba ne. Yau ma a mutu kuma ranar mutuwan ka dama ba a buga invitation a ce jama'a ana gayyata ku ranar mutuwa ne, sai dai in ya mutun ko a sanar da mutuwarsa, amma ba za a sa mutum ranar mutuwa ba. Yadda yake za an ci gaba wasu ƙasashe, mutane sun gaji da rayuwa, sun fada cikin tarkon shedan. Dama in kana kan addini ba za ka rikice ba. Waɗanda aka cire musu addini ake ga addini rashin wayewa ne, addini rashin wato zamanantaka ne, sai aka cire musu addini daga rayuwa. Ana cire addini sai suka koma dabbobi. Gayi sun samu duniya, duniya ta yi duniya, amma rashin addini yasa sai mutum ya ce kai, bari in kashe kaina. Tambayoyi ne a ransa ya rasa amsa su, damuwa ce ya rasa ya zai fita, sai mutum ya ce bari ya kashe kansa. Wani sai ya sa fanka ya rataye kansa, wani ya hau sama ya faɗo, wani ya je tari taragon jirgin ya taka shi, wani kuma ya je ya faɗa kan titi mota ta taka shi, wani kuma ya hau sama bene ya faɗo, wani ya je ya kama wuta, wani ya je ya faɗa cikin ruwa. To ƙasashen Turai da suka ga mutuwar ta yawa, ana ta kashe kai, sai suka buɗe ofis suka yi rijista, duk mai son mutuwa ya zo ya rubuta. Sai ka zo ka samu mutum a zaune da fam a hannunsa, Assalamu alaikum, alaikum salam. Na zo in kashe kaina. Sai ce ga fom cike. Ni bisa yarda ta da amincewa ta zan kashe kaina saboda na gaji da rayuwar nan, abubuwa sun dame ni. Saboda haka ka sa hannu, ka zo da waliyinka ko wakilinka mutum ɗaya, shi ma ya sa maka hannu cewa da izinin mu baba zai kashe kansa ko baba za ta kashe kanta. To shikenan, sai a ce maka to wani nau'in mutuwan kake so? Ta guba kake so, ko ta allura, ko ta wutar lantarki? To wacce ka zaɓa sai a cike. Mafi yawa suna zaɓen ta guba. Shikenan, sai a gaya maka to yanzu za a baka guba, sai a zube guba a cikin kofi, sai a ba mutum ya zauna, sai ya kurɓa. Sai a ce za ka ɗan ji ɗan zik haka, zik zik haka, sai ka ji ka mutu. Wallahi kamar wasa. Sai kawai mutum ya mutu, shikenan, sai a tattare gawarsa, sai a ba mutanensa. To kuma abin mamaki, tunda ka kashe kan naka bisa yardarka da amincewarka, to matsala ta gaba kuma shine kabari sai an siya. Kabari a ƙasashen Turai haya ake, ba kabarin kyauta a karmakalla. So da haka sai ka cike wani irin gawarka mai kake so a mai da ita. Akwai inda za a je a babbaka mata wuta, a ƙone ta ƙurmus, sai ta koma toka. Sai a ɗebi toka a zuba a kwalba, sai a ɗaura bakin kwalba, sai a rubuta sunanka a jikin kwalbar, sai a ba iyalanka cewa ga ɗan uwanku a cikin kwalba, ku je ku aje shi ku dinga tunawa da shi. Ko kuma ka zaɓi a dafa ka, sai a dafe mutum dafawa, a dafa shi da ruwan zafi sosai, sai tsokar duk ta zagonye, saura ƙashi, sai kuma a niƙe ƙashin, shi ma sai a kawo a cikin kwalba, sai a ba wa family ɗinsa. Ko kuma mutum ya zaɓi na ƙanƙara, a sa shi a cikin sanyi mai tsanani, sai ya daskare, ya daskare, sai a zuƙe ƙanƙarar, sai kuma a daka nama. Shikenan, sai a ɗura, sai a ce to wannan tunda da ɗan danshi danshi, za ku iya zuwa ku je ku shuka bishiya da shi, sai ya zama taki. Sai ku je ku samu ɗan rami, sai ku zuba wannan takin nasa, sai ku shuka bishiya. Idan bishiyar ta fito, sai ku dinga tunawa da wannan bishiya a matsayin ita ce ɗan uwanku. In kuma so kake a yi maka na rami, to sai a gaya maka za ka biya fan kaza zuwa shekara kaza. Mafi yawa akan biya na shekara 10. Idan ka biya na shekara 10 nan, to za a baka kabari, a maka akwatu, a saka ka a ciki. Ana bi ana lissafi, dama akwai ma'aikatan makabartun. Idan shekara 10 ta yi, sai a kira familinka, to fa ya cika shekara 10, za ku ci gaba da biya ko a ba wani kabarin shi a zare shi? Saboda haka in kun kasa biya, sai a zaro shi, a ɗebe ƙashin, a dake, a baku. In kuma za ku ci gaba da biya, sai ku ci gaba da biya. Wannan abin zai ga kamar wasa. To ko a masallacin da muka je a Turai ɗin mun ji ana neman taimakon kuɗi akan jana'iza, cewa an buɗe rijista a masallatai, kowa zai dinga biyan kaza, saboda koda ya mutu, koda ya mutu, ‘yan uwa su haɗa kuɗi su sai masa kabari. In ba ka biya ka mutu ba a san ka ba, to za a ƙone ka ne kawai, ba wanda zai baka kabari kyauta. To shi yasa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Da ranar mutuwanka da ranar tashinka a gaban Allah. To waɗannan kwanaki ne masu mahimmanci ga ɗan adam. Ranar da za a haife ka, da ranar da za ka mutu, da ranar da za a tashe ka gaban Allah. Shi yasa yake cewa wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Da Zakariya da Isa duk sun wannan. Babu qaulin lahi ta'ala, babu qauli Allahumma ghafir li in shi'ita. Wannan babin ne yana koya mana ladabi ne. Allahumma ghafir li in shi'ita. Allah a gaya masa haka. Allah ka ce in ka ga dama kai min gafara. To an ce in ka faɗi haka abu uku za a duba. Ko dai kana ga akwai mai yi wa Allah tilas, saboda haka in ya ga dama ya maka, in ya ga dama kai yayi. Ko kuma kai ka wadatu daga gafarar, wato ko ai ma ko ka ai ma kana da wata mafitar. Ko Ko kuma kana ganin abin yana wa Allah girma, kamar Allah ya maka gafara wani abu ne mai girma yayi, so da haka dan kai ya masa girma, to in an ga dama ai maka, a dama ka ai maka. To ba ladabi anan, nan rashin ladabi ne. Ta ce Allah kai mun gafara in ka ga dama. Ita mashi'a ba a saka ta a cikin abin da ya wuce. Ba za a ce kana da aure ka ce insha Allah. In kana da shi kawai kana da shi, in ba ka da shi kawai ba ka da shi. Tunda wannan labari abin da ya wuce ai ya riga ya wuce, mashi'a ta wuce a kansa. Ka zo ka ce na zo insha Allah. Ba a sa insha Allah a cikin abubuwan da suka riga suka wuce. Abin da ake ciki ko wanda zai zo gaba. To shi ma akwai abubuwan da ake sa in shi ita in sha'a, akwai wanda ba a sawa. Yanzu an ce kai musulmi ne, sai ka ce ƙwarai, amma ba za ka ce insha Allah ba, ai ba ka shakka kai musulmi ne. In an ce kai mumini ne, to anan ne malamai suka ce za ka iya cewa insha Allah ko ka za ka iya cewa i. Suka ce in ka yi la'akari da rukunan imani shida wanda ka yarda da su, za ka iya cewa eh, ni mumini ne, ko shakka ba ne. Amma za ka mutu akan imanin, sai ka ce insha Allah. Yau akwai manci tsakanin kai mumini ne yanzu da kuma za ka mutu akan imani, wannan kuma sai insha Allah, ko sai in Allah ya ga dama. Saboda haka shi yasa istisnai a cikin imani, wasu ce aka yi, wasu ce ayo, suka ce a araba. In ana nufin imani da musulunci da rukunansa guda shida, ka ce eh, kakkasa insha Allah. In ku ana nufin zaka mutu da imani, ka ce to insha Allah. An gane? To in ka ce Allahumma gafirli in shi'ita, Allah kai mun gafara in ka ga dama, to anan ɗayan ukun nan ne yadda na lissafa muku suka shiga. Ko dai kana ga abin yawa Allah girma, shi yasa ka bashi daman sai ya ga dama. Ko kuma kai kana ga abin ba sai an maka ba, ma'ana kai wadatacce ne ga barin Allah, shi yasa ka faɗa haka, ko ai ma ko ai ma. Ko kuma kana ga akwai mai yi wa Allah dole, saboda haka dan kada Allah idamu ya tsaya yayi tunani kafin yayi. To duk wannan rashin ladabi ne da rashin sanin Allah. Wa fi sahihi an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum Allahumma ighfir li in shi'ta. Kada ɗayan ku in zai addu'a ya ce Allah kai mun gafara amma fa in kaga dama. Allahumma arhamni in shi'ta. Allah ana roƙon kai mun rahama amma sai kaga dama. Liya'zimil mas'alata, ya ƙarfafa harama, ya ƙarfafa mas'ala. Ka roƙi Allah gadan gadan, ka roƙi Allah muqinina muqinuna bil ija, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati. Ka roƙi Allah da sa rai da sakankancewa cewa za a yi maka. Fa inna Allah la mukriha lahu, domin Allah ba mai masa tilas. Ba wa yake wa Allah tilas? Tunda ba a masa tilas, ka roƙe shi kuma ka sa rai. In za ka roƙi Allah, ka kawo abubuwa guda biyar a ranka. Na farko, ya ji ka. Na biyu, ya ganka. Na uku, yana da abin da kake roƙon. Na huɗu, in bai baka ba mai baka. Na biyar, ba shi da rowa, sannan yana da kirki. Wa huwa albarru albarru rahim, yana da kirki Allah. Saboda haka mun sakankance zai mana. Isa yake cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana amsa ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba. Ya ƙulu qad da'awtu falam yustajab li. Ni fa na roƙa, na roƙa, na ji shiru. To kayanka ne? Ai jin shirun ma mu muna kyautatawa Allah zato, ko mun ji shiru akwai abin da ke faruwa na alheri. Domin abin da Allah zai baka nan wanda kai kake so ya baka yanzu, Allah zai iya canza maka da wani abin da ya fi abin da kake so ɗin. Ko dai kana da wani ƙaton zunubi, ko kana da wata ƙatuwar musifa da ta gangaro za ta danne ka, sakamakon haka sai Allah ta'ala ya kawar maka da wannan musifa, ko kuma ya yafe maka wannan bala'i. Ko kuma akwatinka na lahira, asusunka na lahira bai da empty ne, baka da wani lada mai yawa a lahira, sai Allah ya dunkule mai da addu'a ka lada ya dinga tara maka a lahira. Shi sa an ce wani in ya ga irin tilin ladansa a lahira ya ce anya ko ni ne wannan aikin? A ce duk mafi yawa ba aikin ka bane, kai ta roƙon Allah ban kaza ban kaza, sai Allah ya ta aje maka a lahira. Ko kuma Allah ta'ala ya biya maka buƙatar daidai da wannan, ko sama da wannan, ko kuma ƙasa da wannan, bisa hikimar da Allah ta'ala yi. Domin Allah ta'ala da ya buɗe ƙofar duk wanda ya roƙi abu ya bashi a lokacin da kai baka nan da kake, dan wani roƙa zai halaka ka.
Wani kuma ta zai halaka duniya ma gaba ɗaya. Ta zai tunda dai Allah yana yin komai, Allah an ga kawai wannan ya koma mace, ko wannan ya koma namiji, ko wannan ya mutu, ko wannan ya rayu, sai zama shiririta. Shi yasa Allah ta'ala yana da tsari, yana da tsari. Kuma yanzu kowa yana son kuɗin nan, in kowa ya roƙi kuɗi, Allah ya wa kowa kuɗi, ba mai fita kasuwa fa kenan, ba mai kamfani, mutuwa za a yi fan aka kuɗi gaba ɗaya. Gaya muku gaskiya, kan ma ku yi fatan kowa ya kuɗi. In kowa ya kuɗi, kowa ya kuɗi, kowa da kowa ya kuɗi, to ka gaya min wanda zai ma wani aiki don ya samu kuɗin. Da haka duk kamfanin nuka rufe su za yi, duk ma'aikatu rufe su za yi na gwamnati, duk makarantu rufe su za a yi, mai yasan masai ma babu, mai yin bulo babu, mai wanki babu, mai guga babu, jiragen sama duk fakin ɗinsu za a yi, kekuna da babura da motoci duka, kamfanin batira, kamfanin wayoyi, kamfanin wayoyi duka rufe su za a yi. Komai, gidajen talabishin, rediyo, ba kowa yana fita ne don ya samu abinci ba, to ya samu kuɗi, wa zai wa aiki? A lokacin da ga mutum da jakar kuɗi kuma yana jin yunwa. Ga buhun kuɗi a hannunsa yana kuka da buhun kuɗi ba abinci, saboda an ƙi nomawa, kowa ya yi kuɗi. Shi ma mai sai da takin ya yi kuɗi, mai yin huɗa ɗin ya yi kuɗi. Na'am, kamfanin kowa ya yi kuɗi, an daina zuwa kasuwa. To sai kuɗin ya zama bala'i kuma. Ga kuɗi a gabanka, kai mutum sallama ka ce in gwab biliyan ka za ci, to me zan da ita? Tun da na karɓa ma ba abin da zan siya. An ce a lokacin mutum zai zo kan kabari ya ce ina ma in mutu in zama a kabarin nan. Ga kuɗi, amma saboda kowa ya ta gaya wa Allah kuɗi, wuridin kuɗi, magana kuɗi, duk abin da yake da magana kuɗi za ga an ɗauke shi da muhimmanci. To Allah zai sako kuɗin. In Allah ya sako kuɗin kuma sai abu ya rikici, komai sai ya tsaya. Amma yanzu wani ya samu, wani bai samu ba. Wanda ya samu sai ya taimaka wa wanda bai samu ba, sai ya ɗauke shi aiki, sai ya sa shi aiki, kwashen ƙasa, ɗebo min ruwa, kwaɓa min bulo, je ka can, fita aiki, fita kasuwa, je ka ka siyo. Wani karan mota, wani direban mota, wani mai yasan masai, wani lebura, wani birkila, wani tela, wani bakanike, wani mai wanki, wani mai guga, wani mai saƙa, wani direba, wani kaza. Sai ka ga rayuwa tana ta cuɗuwa saboda kowa yana amfana da jikin wani. Wannan hikimar Allah kenan. Sai na ƙauye ita ho birni, na birni ya tafi ƙauye, sai ka ga duk ana amfanuwa. Sai Allah ya sa maka san sha'awar sai ka tafi wata ƙasa, in ka tafi sai wani ya samu kuɗi a tafiyar taka. Hikimar Allah ta'ala kenan. To da haka ba a wa Allah wannan, ka roki Allah tare da sakankancewa zai amsa maka. Fi masala al'ula annahyu an istisna'i fi du'ai, an hana kai togaciya a cikin addu'a, ka ce Allah kai mun gafara in kaga dama, kada ka faɗa haka, ba a wa Allah haka. Asaniya bayanul illa fi zalika, an faɗi dalilin da yasa aka hana haka, saboda babu ladabi, babu girmamawa tsakaninka da Allah. In ka ce ya maka rahama in ya ga dama, ya maka rahama in ya ga dama, kai ya maka rahama, in kai haka ba kai ladabi ba. Sannan as-salisa qawluhu liya'zim al-mas'alata, ya ce lalle ya ƙarfafa tambayar da zaka wa Allah, ka ƙarfafa ta, ka yi ta da gaske, kakkasa wato rashin ƙarfin zuciya. Akwai wanda ya kira ni ya ce malam ka faɗi wata addu'a, ni dai na ganta aikace, ko kowa ma ba amshi tasa ba, ni an amshi tawa. Yace wallahi da na shiga damuwa na dinga la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ce wallahi malam sai da na ga Allah ya mun wannan abu. Yace sai na taba gaya wa abokina, shi kuma abokin nawa shi ma abin ya faru a kansa, shi kuma matarsa ce aka je asibiti, wato ana buƙatar kuɗi za ta haihu, aka ce sai an yi operation, sai an yi operation, shi ko bai da kuɗin. Yace da aka yi asuba kawai sai zaman sa a masallaci, sai da ya kafa 1000 ya koma gida ya ji to ya za, yana zuwa sai ganta da hannu da yaro a hannu, hatta haihu an yanke cibiya an bata tana bashi nono, ya kalle ta ta kalle shi, ba ta ce ba duk lafiya komai kamar sulum ko yaro ya fito, ko aka yanke cibiya ba wani operation, ba zubar da jini, ba wani matsala. Ai ya faɗi ya sujjada ai kawai. Eh, rabbul alamin, Allah namu. Shi yasa Ibn Taymiyya yake cewa wa mimma zadani sharafan wa izzan wa kittu bi akhmasi ata'u sarayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma zadani sharafan wa tihan, ya ce yana ce abin da ya ƙara min jin girma da kuma jin isa, ba takama ce ta girman kai ba, takama ce ta na isa. To waye isar da ni? Da aka ce min Abdullahi Kuma Muhammadun Rasulullahi rasuluka. Yace dukhuli tahta abdika qaulika ya ibadi, da ka sa ni ƙarƙashin yaku bayina, to ina jin daɗi a kalle yana ce min bawan Allah, sannan kuma ina jin daɗi da ka aiko manzan Allah na zama ina cikin jama'arsa. Ba wani ice ƙarshen daɗi ka zama bawan Allah kuma a cikin al'ummar manzan Allah. Aka more ga ka bawan Allah kuma a cikin al'ummar manzan Allah, to mai kake so a yi ma? Wani bai zama bawan Allah ba, wani kuma ya zama bawan Allah bai zama a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wani kuma a cikin al'ummar manzan Allah amma bai bautawa Allah ba, wani kuma yana bauta Allah ba a cikin al'ummar manzan Allah aka yi shi ba. To kai sai aka haɗa maka biyun, ga ka bawan Allah baka shirka, ga ka kuma an aiko manzan Allah ka bi shi sau da kafa, ka haɗa tauhidi da sunna, ka nisanci shirka da bid'a. Ba ni'imar da ta kai wannan, don ba laifin da ake wa Allah mafi muni irin ai masa shirka, ba ibadar tafi girma a gurin Allah irin tauhidi. Hakanan babu wani abu na shiga haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin ka kirkiro bid'a a cikin addinin sa, kai mata rijista ka ce a yi ta, ka ce da sunan Allah ake yin ta. Duk laifin da zaka je ka kai laifin ka ka jingina wa Allah, amma ka ce wannan nawa laifin yana da rijista a cikin addinin manzo Allah, to ka shiga rigima. Shi za ka ga bid'a ta fi muni akan kowane sabo, domin shi mai yin sabo baya neman aya da zai kare sabansa. Ba mai shan giyan da zai zo ya ce jama'a ku tare zan ba ku ayoyi da hadisan da suka ce a sha giya. Ba mai zina ko mai luwaɗi ko mai maɗigo da zai ce a zo a yi taro. Duk sanda muka kamo su ca suke malam mun tuba, dan Allah a yafe mana, wallahi ba za mu sake ba, saboda sun san laifi suke. Amma shi mai yin bid'a sai da ƙirji ma ya ce shi fa yana ma da aya, yana ma da hadisi. Bid'a yake amma wai zai nemo mata aya, zai nemo mata hadisi. Shi yasa al-ma'siyatu al-bid'atu ahabbu ila shaitan min al-ma'siyati, li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Ice shaidan ya fi son a dinga yin bid'a fiye da a dinga yin sauran laifuffuka, domin sauran laifuffukan da ba a yi musu rijista da sunan addini ba ana sa ran mai yin su ya tuba. Amma laifin da aka sako shi addini aka ce laifi ne amma yana da rijista a cikin addini, to mai yin sa baya tuba, dan gani yake ma lada zai samu. Sai an je lahira tukunna. Duk wanda ya koya maka bid'a ya cuce ka a duniya, ya cuce ka a lahira. Cutar da ya maka a duniya ya cinye maka lokacin da za ka yi abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka shagala da yin nasa, ka ɓata lokaci, sannan ka je lahira ba lada. Ai ko yanzu ma a duniya kawai a tambaye ka a ce wa ya sa ka, ai ya ishe ka aiki. Wa ya sa ka da wa kake koyi? In gwafam cike ka faɗi wanda ya sa ka. Kuma gashi a kiran sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Me ma'anan ashhadu an la ilaha illallah? Na yarda, na ɗau alƙawari ba zan bauta kowa ba sai Allah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, na ɗau alƙawari ba zan bi kowa ba sai annabi. Zaka ce ina annabi yayi, ina annabi ya ce ini, ina aka yi a zamanin annabi bai hana ba. Da an tambaye ka tambaya ukun nan sai ka a tara ma gumi. Annabi yayi? Allah bai ba. Ya ce ayi? Bai ce ayi ba. Ana yi bai hana ba. Domin wani ma yayi abu a zamanin annabi, annabi bai hana ba, shi ma abin ya samu rijista. Don ba za ka yi abin da ya saba Allah gaba annabi bai hana ka ba. To shi yayi da kansa hujja ce. Ya ce ayi ko bai yi ba hujja ce. Wani yayi ya samu labari ya ce kai zo kakka sake, to an hana kenan. In kai yayi shiru ko ya yaba abin ko ya murmushi ko ya kalle ka kawai ya ce yi shiru, dan baya shiru akan abin da ya saba Allah. To sai a ce wannan ana kiranta as-sunna at-taqririyya, wacce a kiranta as-sunna al-qawliyya, wasu wannan as-sunna al-fi'liyya. Annabi yayi ya ce ayi, ana yi a gabansa. In kai haka wallahi ka huta. Ba ƙaramin arziki ba ne ba fa. Kakka ce ai kowa baya yi, ba ruwanka da kowa, an je lahira kai kaɗai za a tambaya. Kuma a kabari ma ca za a yi marrabu ko man nabiyuka. Ba za a tambaye ka malikiya ko shafi'iya ko hanbaliya ko Hanafiya ko zahiriya ko salafiya ko ba ƙungiyar da za a tambaye ka ko wata ɗariƙa ba, ba abin da za a tambaye ka sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, su kenan fa. Dinuka ɗin nan dai da Allah ya ko manzo Allah fa shi ake magana akai.
Nabiyuka manzon Allah, rabbuka Allah, shikenan. Saboda haka Allah ya samu dace. Da ya ce bayanul illa fi zalika, an bani dalilin haka. Qauluhu li ya'zimul mas'alata, mutum ya ƙarfafa mas'ala. Sannan izamur ragabati, ka ƙarfafa kwaɗayinka, ka sa rai, kakka ji cewa kana roƙon wanda ba shi da shi. Izamur ragaba ko at-ta'lilu li hadha al-amr. Sannan an faɗi hikima da ta sa aka ce kakkace Allah kai mun in ka ga dama, fa inna Allah la mukriha lahu. Babu la yaqulu abdi wa amati, babun da ya ce ba za ka kalli mutum ka ce kai bawa na, ke baiwa ta, ba ladabi. Shi ma wannan duk ladabi ake koyawa. Lokacin da ake cinikin bayi, mutum sai ya kira bawan su ce kai bawa na yaka, ke baiwa ta yaki. To sai aka ga kalman bauta, bawa, baiwa, bawa, baiwa ba ladabi, duk da ba kana nufin kai ka halicce su ba ko su zo su bauta maka ba, amma a lafazinka ba ladabi. To saboda haka sai aka gyara wannan lafazin, abdi wa amati, abdi bawa na, amati baiwata. Amma malamai suka ce jingina bawa a lokacin da ake bautar zai zama kashi biyu ne, ko ka jingina shi gare ka, ko ka jingina shi ga waninka. Jingina shi gare ka ka ce abdi, jingina shi ga waninka ka ce abdu fulan, bawan wane. Suka ce jingina shi gare ka kashi biyu ne. Idan ka jingina shi gare ka da sunan kira, ya kai bawa na, to kaga a nan zai kamanceceniya da kamar yadda Allah yake kira mu ya ku bayinsa. To kada kai haka, an haramta. Haka nan idan a gabansa ne kace ya kai bawa na, da nufin ka wulaƙanta shi, ka samu ɗaukaka a kansa, to shi ma an hana. In ku sigar labari ne ka ce ai wannan bawa na ne, wannan baiwa ta ce, wannan babu laifi. To amma dai Allah ya taimake mu ma yanzu ba a bautar. Kaga wannan babu ma mun bai shafe mu ba yanzu, tunda ba mu da bayin. Mu ba bayin kowa ba ne, bayin Allah ne. A da ana bauta fa da zo kila kana gidan wani yana dora ma kaya. Tunda mu baƙaƙen nan mu aka ta ɗiba ana siyarwa. Sai kawai a zo a kai ka kasuwar Kurmi, a sa maka sasari, a zo ana tayawa. Nan kasuwar Kurmi za ga nan da ake cinikin bayi. Sai a zo a ce wannan fa ana girgiza kanka, wannan zai nawa? Ce wannan fa ƙarfa ne ba gan shi ba, a daki kirjinka, ko ka za ka yi tari, ce daki kirjinsa ka je da ke ka ba kai tari bai ce kaji lafiyar salau, amma aka daki kirjinka ka faɗo, ya ce a wannan tsoho ne. Sai an taɓa gashinka, an warware gashi, an wanke, saboda wasu masu sai da bayin sai su yi algus, bawan ya tsufa sai su yi masa fenti a ka, sai gashin ya koma baki. To Allah ya taimake mu. Dama Allah ya ce fakku raqaba. Allah ya ce duk ka ga bayi ku yanta su. A cikin zakka ma ya ce wa fir riqab, a ba da zakka a ceci mutane daga bauta. Sai Allah ya taimake mu ma aka daina. Dama Allah so yake a daina. Fatahariru raqabatin mu'mina, fatahariru raqaba, fakku raqaba, wa fir riqab. Dama Allah yana ta so a daina, sai kuma aka daina. Kaga ba wanda zai ƙara da mana da wata bauta kuma. An gama ta, an daina ta. Shikenan, kowa ya zama yanci, ya samu yanci. Da haka wannan kawai za a karanta ne a matsayin wato abin da aka taɓa yi yanzu amma an daina. Da to da kana da bawa kana da baiwa din ladabi ne ka dinga jingina su gare ka da wannan sigar. Wa fi sahih an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum at'im rabbaka, kace ciyar da rabbaka. Kaga a nan rabbaka ba ka nufin halicinki ba, mai gidanka. Waddi rabbaka, yima wato mai gidanka alwala. Amma kalmar rabbu tunda kalma asalinta ta sunan Allah ce, to sai a kiyaye. A wasu da Hausa bata ishe su ba, wataƙila ba asalinsu ba Hausawa ba ne, sai su ce wai ba za a ce wa Allah Ubangiji ba. Suna ga a cikin wannan kalma akwai rashin ladabi. Na farko an sa uba ko? Sannan an sa giji. Kalman Ubangiji suka ce kenan kama ana jinginawa Allah ya zama uba, yadda Kiristoci ke kiransa Allah uba. Sai su ce wannan kalmar dole ne a yaƙe ta, kalma ce ta shirka. Sai mu ce sam, wannan ba kalma ce ta shirka ba.
Sannan na biyu, ba kalma ce ta rashin ladabi ba, za a duba a ga me Bahaushe yake nufi da Ubangiji. Ko? Shi da shi Bahaushe uba a gurinsa ba yana nufin lalle sai wanda ya haife ka ba. Da kalman uba da kalman ɗa a wajen Bahaushe yana amfani da su yadda baka zato, yana jefa su inda baka zato. Yana cewa wannan uban gidana ne, gidan ya haifa? Yana cewa uban tafiya ne, wannan shine uban taro, wannan shine uban ƙungiya, uban gayya, uban tafiya. Na'am? Uban gida. Duk ba ana nufin, ana nufin giji, dama yana nufin kamar gida ko jama'a. An ce ubangiji, uban gida, mai gidanka, mai kula da kai. Kamar da ake kiran mace uwar giji, ko? Wannan uwar gijiya ta ce, ma'ana uwar ɗaki na ce, kamar da ke cewa uwar ɗaki na. So da haka kalma ba a duba lafazin, ana duba ma'anarta yadda masu amfani da ta suke amfani da ta, ba yadda kai ka kalle ta ba. Sai ka tambayi masu ita, in ka ga laifi ne a cikinta, ko tawaya ce ko na ƙasa ne, to sai ka kore. Amma in ka ga su masu amfani da ita yadda suke nufi da ita daban, to dole ka ɗauke ta akan ma'anarsu ba ma'anarka ba. Kun gane ko? Saboda ka yanzu Bahaushe ya ce maka ubangida, zagin kai? Ubangidana ne, ba daraja ba ce? Uban gayya, uban tafiya, uban ƙungiya, uban taro, ubangiji. Duk yana nufin shine ma'anar Rabbu, ba ma'anar Allahu ba ne, ma'anar Rabbu ne. Shi kuma Rabbu yana ɗaukan ma'anoni guda 24. Daga cikinsu akwai sayyidu, akwai murabbi. Na'am? Wa alfa ya sayyida haladal bab. Innahu rabbi ahsana maswaya. Saboda haka shine haka ɗa a wajen Bahaushe yana amfani da ita da sigogi da ma'anoni daban-daban. Yana cewa wannan ɗan iska ne. Me yake nufi? Iska ta tsuguna ta haife shi. Yana cewa wannan ɗan banza ne. Wanda ya ce wannan ɗan daudu ne. Ya ce wannan ɗan kasuwa ne, ɗan sanda ne, ɗan izala ne, ɗan ɗariƙa ne. Amma ba ka ji ana cewa ɗan musulunci a yi. Ko ana cewa ɗan musulunci ne? Yawwa, ya ce musulmi ne. Amma ana sai ana ce ɗan musulmi. Wannan ɗan musulmi ne, ma'ana musulmi ya haife shi. To ashe kaga ɗa yana ɗaukar ma'anoni da dama. Dan an ce maka ɗan kasuwa, ba ana nufin kasuwa ce ta haife ka ba, ana an jingina ka zuwa ga kasuwa saboda ka shagala da me? Da kasuwanci. Ɗan ƙwadago ne, ɗan kaza kaza ne. Za ka kalmar ɗa sai an duba inda aka yi amfani da ita, nan da zai fito da muninta ko ya fito da kyanta. Haka kalman Ubangiji, sai in an duba inda aka yi amfani da ita, shi zai fito da muninta ko kyanta. Da haka masu yare su ake komawa gare su wajen tantance munin abu ko kyansa a cikin yaren. Amma ba yarenka ba ne, ba za ka zo daga waje kana da wani yare daban, kawai ka zo kan kaji an ce uba, sai ka ce an yi saɓo ba. Ka duba shi mai yaren me yake nufi da uba, ko? Yawwa, kuma kowane yare na Laraba suna da irin waɗannan abubuwan da yawa da za ka gani. Saboda haka sai a gyara in akwai kuskure, in ko ba ma'anarsa ba ta da wani muni, to sai a ba ta ma'anar da take ɗauka. An gane ko? Wala yaqul ahadukum at'im rabbaka wa dhi'i rabbaka wal yaqul sayyidi wa maulaya. Sai dai ka ce wannan shugabana ne, wannan mai gidana ne. Wannan babu laifi ka ce mai gidana ne, amma kaka ce masa ni ubangijinsa ne. Ai ba a faɗa ma ko? Kana cewa wannan ubangijina ne, sai ka ce ubangidana ne, amma ba za ka ce ubangijina ba. Wala yaqul ahadukum abdi wa amati. Haka kaka jingina shi ka ce bawa na amati, wal yaqul fataya wa fataya, fataya wa fatati wa gulami, ka ce yaro na ne, wa mai min hidima ne, ɗan aike na ne, yaron gidana ne, duk wannan babu laifi. Fi masail al'ula annahyu an qawli abdi wa amati. An hana da wannan idafa din, ka jingina shi gare ka da wannan idafa da wannan ma'ana kuma. Athaniya la yaqulu al-abdu rabbi, haka shi ko ba zai ce maka rabbi ba, sai dai ce sayyidi wa maulaya. Wala yuqalu lahu at'im rabbaka, sai dai ce at'im sayyidaka. Athalisatu, ita kanta kalmar maulaya tana ɗaukar ma'anonin da Allah ne yake shigowa cikin ta kawai. Summa ruddu ila Allahi maulahum alhaq. Maula da ma'ananta mai faɗi, Kowa Allah ne majibincinsa. Akwai kuma maula bi ma'ana khas, cewa Allah zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine maulan mu'minai, sauran su ko kafirai ba su da maula. Wannan shine mutlaq, wancan khas, wancan am. Wannan ko muqayyad ne bi shaksin, kace wannan maulaya shugabana ne, mai gidana ne, jagorana ne, makamantansu. Fi masail al'ula annahyu an qawli abdi wa amati. Sannan asaniya la yaqulu abdu rabbi wa la yuqalu atim rabbaka. Athalitha ta'limul awwal qawla, akoya mutum fataya wa fatati wa gulami, yaro na ne, mai mun hidima ne, yaron gidana ne, duk wannan ba laifi. Arabiya ta'limu Thani qawla sayyidi wa maulaya, shi kuma mai shi kai ka ce masa yaro na, shi kuma ya ce maka mai gidana. Kalman sayyid tana ɗaukar ma'anoni da yawa. Da shi ma'anoninta ana ce ma Allah sayyid, as-sayyidul as-siyadatul mutlaqa, mai gidanmu gaba ɗaya, mai kula da mu gaba ɗaya, mai ɗaukar nauyin mu gaba ɗaya, mai ci da mu gaba ɗaya, mai renon mu gaba ɗaya, shine wa? Shine Allah. Shi ya ce as-sayyid huwa Allah. Akwai kuma siyada muqayyada, mu ce sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shugabanmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana sayyidu walad adam wala fakhar. Sannan kuma akwai siyada mace ta ce mai mijinta sayyidi, kamar yana yake cewa ya sayyidi. Malaman islamiyya ana kiranmu ya sayyidi, ko eh yawa ya sayyidi, eh masu koyo, mu masu koyo a islamiyya yara su dinga kiranmu ya sayyidi. A gani haka suka ji ana cewa. Alkhamisatu at-tanbihu lil murad, an faɗakar da me ake nufi, wa huwa tahqiqut tauhidi hatta fil alfaz. Ana son a kare tauhidi har a cikin kalmominka, a auna a gan akwai wata kalma da kake faɗa ta saba tauhidi, a cire ta ko a gyara ta. Mun fara wasu ayyuka, Allah ji kan Dr. Abdullahi Bature, akan tace kalmomin da Bahaushe ke amfani da su wanda igada na lokacin maguzanci kuma suka sabawa koyawan musulunci, da kuma waɗanda sai bayan zuwan musulunci Bahaushe ya saka su a cikin karin maganarsa, kuma a cikinsu akwai rashin ladabi, irin su awai, ko an ce da kare sai a faɗi suna annabi, kaga wannan akwai rashin ladabi. Ko kuma a ce a me a wannan akwai fassarori da dama. Akwai wanda yake ɗaukan fassara, za ka iya kallonsa ta can ka ce kaza, kalle ta can ka ce kaza. Irin a taya Allah kiyo, ai ba ana nufin cewa kai wa Allah, a'a, ana nufin ka ɗaura abun ya fi ka ce tafi kawai na bawa Allah. Wani ana iya mafassara kyakkyawa, za a iya masa fassara mummuna, sai a duba ga mai Bahaushe yake nufin ya faɗa haka. Amma irin su da yake cewa me zamanin annabi shaho misali, kowa ya gira bansa, wato in yana son ya shakiyanci a ba kowa dama, to kaga aka aiko annabi aka ce shaho ne, ai kaga shikenan abu ya ɓaci. To kaga akwai rashin ladabi a jingina annabta zuwa ga shaho. To da haka a nan sai a ce Bahaushe ya yi rashin ladabi, a cire wannan kalmar daga cikin Hausa, a cire ta daga adabin Hausa, a maida ita cikin yashashshiyar kalma da za a daina amfani da ita a musulunci. Eh, to shi ma akwai fassara guda biyu, shi ma mun bashi fassara guda biyu. Ya zo hannunsa rabbana, ma'ana wanda zai ce rabbana ba haka yake ba, ba komai a hannunsa, amma ya haka. Maimakon ya ce ya zo hannunsa babu komai, sai ya ce ya zo hannunsa kamar yadda wanda zai ce rabbana haka yake yi ai, ko babu komai a hannunsa in yi haka. To kaga shi ma an duba ma'anar an ga abin da yake nufi. To akwai waɗanda suna ɗaukan fassara, akwai kuma waɗanda zahirinsu kawai muni muni ne da su. Eh, amma kuma irin misali zaka ji wani kuma ya ce a yawa kare da kuɗinsa sai ya sha la haula. Wato sun ga cewa akwai sana'ar darni. Wa ya san sana'ar darni? In an ce sana'ar darni shine da rubutun sha, da guru, da laya, da kambu, da ummu muse, na da kafi, da kara-kara, kaulasan bakwai da sauransu. Duk dai waɗannan su hatimomi da ake yi, to duk suna cikin sana'ar darni.
Maganin farin jini, maganin mallakan mace, Suratu Yusufa, maganin kasuwa, maganin kaza. Wani za ka ga bara, zuwa ta juya bara iri-iri ga ta nan. To sana'ar darni kenan. Saboda komai sai an shigar da tauhidi a ciki. So wancan littafi, insha Allah zan nemi wani bahaushen sosai mu ci gaba da wancan aikin na tattara kalmomi a cikin ƙamusin Hausa waɗanda muka auna su da shari'a, muka ga cewa waɗannan sun saba ma shari'a, sai a sanar da mutane a ƙaurace ma amfani da wannan lafuzan, domin akwai rashin ladabi ko dai ga Allah ko ga manzansa ko ga musulunci. Suna nan da yawa. Akwai kuma waɗanda su kuma ana zaton hakan ko ba hakan bane, wasu ko ba a zaton hakan hakan ne, saboda dai a kyautata lafazi tsakaninmu da Allah ya zama akwai ladabi, tsakaninmu da manzo Allah sai ya zama akwai ladabi. Hatta mawaka sai da nace wanda ya waƙa, matasanmu yanzu ba su da cikakkiyar Hausa, ba su da wankakkiyar Hausa, ba su da adabi na Hausa, kuma wasu ba su da kuma ilimin shari'a, kuma yana son ya yaba annabi, sai ya ɗauka yadda ake wa budurwa waƙa haka zai zo ya tafa ɗan kowane lafazi. Yana son annabi tabbas, kuma yana son ya wasa annabi, amma bai san kalmomin da zai wasa annabi da su ba, bai san cewa wasa annabi yana buƙatar ladabi da kwantar da kai da zaɓen lafazin da a cikinsa akwai girmamawa da mutuntawa ba. Sai shi a zatonsa ya faɗi, yana ga wancan lafazin ana faɗa a waƙa, sai ya ɗauka yadda ake gaya sarakuna ko ake gaya mutane ko 'yan siyasa, za a iya gaya annabi irin wannan. Shi sa muka ce dole a samar da kwamiti, tunda dole za a ci gaba da yaban annabi har duniya ta tashi. Yana daga cikin tun zamanin annabi ake yabansa, kuma za a ci gaba da yabansa. To amma ya ake yaban? Dole a samar da ƙwararrun malamai gogaggu a cikin yaren Larabci, gogaggu a cikin yaren Hausa, gogaggu a shari'a, ko a haɗa su daga ɓangarori daban-daban. Duk wanda ya ce ya yi wa annabi waƙa ko ƙasida ko madahu ko waye, ya kai gaban wannan kwamiti ya karanta su ji. Ko? A ciki za su ga eh lalle ai masa gyare-gyare, wannan lafazin kai da ka faɗa me kake nufi, kaza kaza, ce to ai wannan akwai gyara, annabi ba a gaya masa haka, cikin babin ladabi ba a cewa annabi kaza, sai a gyara masa, ba a ce kaza, ba a ce kaza, sai a ce je ka shiryo wata. In kuma an ga ilimi ne kwata-kwata bayi da shi, sai a ce to kai yanzu tunda Allah ya baka sauti da murya, sai dai wani malami ya rubuta kai ka karanta, amma kai baka da ilimin da zaka iya yaban manzon Allah, baka da ilimin, baka san me zaka ce ba. So da haka sai dai a samu wanda ya san annabi sallallahu alaihi wasallama, ya san me ake faɗa masa, ya rubuta maka ka karanta. Wata ran ma sai a kai ga cewa to yau kuma za a yi ma musabakar wasa annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda diye kasida ya fito da halaye da siffofi da sunnoni, ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga sharrin makiya da harin makiya, wa kasidarsa kuma ta cika sharaɗin da aka faɗa, za a yi masa kyauta kaza. Sai kaga an zuga masu yin sun je suna yi. To amma aka bar shi haka a buɗe, to fa za a yi ta yin taɓargaza. Kuma masu yin taɓargazar haka za su yi ta yi, su ta faɗa abubuwa da kai kana jin nauyi, shi ko ba ruwansa, yana yi yana girgiza kai, amma kuma abin da ya faɗa nauyi ne, manzo Allah ya wuce a gaya masa haka. Irin waɗannan abubuwa duka in ana son musulunci ya gyaru, a kare musulunci, duk sai an kafa kwamitoci irin waɗannan. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.